Wai karka ji, kar su tsorata ka yanzu masu ganin kaman abin da suke faɗi shi kaɗai ne musulunci. Na nuna muku daɗewan da aka yi a tarihin musulunci. Yes, zamani ya zo saboda an sami kuɗi na fetur, an ƙoƙari an ƙarfafi wata fahimta. In googling za ka yi, an sayi Google search mechanism ɗin. In za ka yi searching, da ka sa kana searching abu, saboda sun riga sun biya, so waɗannan nasun za ka fara gani. Sai ka ga nasu sau 100 kan ka ga na malamin da ba su ba sau ɗaya. Saboda haka an mai da sautin shi khafit. In matba'o'i ne da suke buga littafai, yanzu wannan matba'an Darul Kutubil Ilmiya sananniya ce. To duk wata matba'a ire-irenta an saye su, an saka manyan hannun jari a ciki. Saboda haka sai abin da ake so za su buga, sai littafin da ake so za su buga. Almaktabatu Shamila in ka je, sai abin da suke so, littafin da suke so ya dace da fahimtansu, shi kadai za a sa a cikinsa. Sai wanda ya zama dole kawai. Shi ma wanda ya zama dole za a yi ta'aliki. In Sahihul Bukhari ne, Fathul Bari, za a kawo da hashiyan babban malami Abdul Ibn Baz. Saboda haka duk inda ya maganan aƙidarsa ta ash'ariyanci, za a koma ƙasa. Ina fatan mun fahimta. Wato yana nufin duk inda shi al-Imam Ibn Hajar ya tabbatar da aƙidansa da matsayinsa na ash'ariya, za a koma ƙasa a kace-kace da shi. So ga dai Fathul Barin ka siya, amma fa ya sha ta'aliki. To shi kadai za a yi ta bugawa wannan, kuma za a buga da arha. Idan wancan da zaka je ka siya a wata matba'a ₦100,000 ne, za a buga maka wannan ai subsidizing, ka same shi a 10,000. Su haka an sake shi a duniya. So littafan da ake da su duk su ne waɗannan. Yanzu shekaru da yawa da suka wuce, littafin Sawi, Hashatu Sawi alal Jalalai, shekara 50 60 a ƙasarmu, ai ɗakin kowa akwai shi da almajiran ilimi. Yanzu wake da Sawi? Duk da ma fa an ciccire, an ciccire, malamai sun yi fatawan cewa, malaman su fa sun yi fatawan cewa ba laifi a ciccire abin da ya saba din a littafin, wanda ya saba a ciccire. To duk da an cicciren bai isa ba, an ma daina bugawan. An hana buga irin waɗannan littafan saboda sun saba da aqida. To saboda haka sai aka kai ana nuna mutane kaman wannan fahimtar shi kaɗai ne addini. So fahimtar waɗancan cikin 950,000 ɗin ko da 60 na malaman musulunci gaba ɗaya ba addini ba ne, kafirci ne ko bid'a ne ko shirka ne.